Ne ashe za ku gane gyale da mata suke sa ba addinin musulunci ba ne. Domin gyale ai shi kanshi ado ne, ko gyale ba ado ba ne? Gyale ado ne. Zanin atamfa, yadin atamfa da ake lulluɓa, kun ga ado ne, bai halatta ba. Da wannan ne muke bayyana mummunan kuskure da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da 'yan ɗariƙar Tijjaniya a makon da ya wuce a jihar Kano suka yi tawayen cewa su ba su yarda da magana hijab da aka ce ba. Gyala aka ce da lulluɓi. Wai suka ce wai hijabi ya saba ma Alƙur'ani. Wai lulluɓi ake so na gyale ko makamantan haka. Kowa dai ya san gyale, gyale baya rufe jikin mace har inda aka suturce din ma. Za mu zo mu ji hadisin Aisha. Da Aisha ta ga wata budurwa da irin wannan gyale ta yafa, ta kama ta tsaga ta watsar, ta kawo mata katon hijabi ta ce sa wannan. Ya saba ma suratul Nur inaki. Abinda Sayyidatuna Aisha ta ce kenan. Za mu ji wannan ko yanzu ko an jima insha Allahu, ko kuma zuwa laccan mu ta gaba. Shi yasa haramun ne irin wannan gyale da zaki sa, ko kuma zanin atamfa ki sa, ko na leshi ko wagambari ko shadda ki fita da shi, a sai kin samu wanda ba ado ba ne shi kanshi, kuma babu ainihin ado a jikin shi. Kowa dai ya san gyalen nan a nan ƙasa Hausa dai mu teloli ne, gyale baya wuce yadi biyu. Yadi biyu ne ake sawa a ɗan rufe kawai gefen fuska shi kenan a sake shi, ana ganin kwankwason mace. To wannan ainihin haramun ne a cikin addinin musulunci. To yan ɗariƙar Tijjaniya ne suka ce su fakan ba su yadda ba gaskiya saboda Allah, wai sai dai mata a basu su ci gaba da sa gyale, saboda gwamna Kwankwaso ya sanar da cewa lallai mata su rinka sanya hijabi tunda shine Alƙur'ani da sunna suka tabbatar, tunda dai an tabbatar da shari'a. Kun ga wannan shine kullum abin da muke gaya mutane, suna cewa su Albani suna zagin yan ɗariƙa, suna zagin yan Shi'a. Wallahi ba zagin su muke ba, gaskiya muke faɗi. Domin wallahi in muka zage su ranar alkiyama sai Allah ya bi musu bashi ne. Ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce jama'a kun san matsiyaci, kun san talaka? Wasu suka ce wanda bai da kokwabo, ba dinare, ba azurfa, ba kwandala, ba wazo biya. Za Allah ya ce ba wannan ne matsiyaci ba, ba wannan ne talaka ba. Matsiyaci shine mutumin da zai zo kiyama ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji duk an karɓa, amma ya zagi wani. Sai a ɗibo daga cikin ayyukan sallolin nan nashi ko azumin nan nashi sai a biya. Ya ainihin yi wa wane ƙazafi ko ya yi wa wance ƙazafi, sai a ɗibo daga cikin sallolin shi ko azumin shi ko zakar shi sai a biya. Shi yasa duk sanda kika buɗe baki zaki zagi wance, ki tuna mai yiwa azumin nan da kika yi tun daga azumi da ya kama har yau 27, mai yiwa daga su za a ɗiba a biya. Za ki so ki yunwa banza? Sallar ki ta asuba, ki kaddara yanzu in kika buɗe baki kika zagi wance, ki kaddara sallar ki ta asuba mai yiwa za a ɗauka a biya. Sai a waye gari gashi mutum ya je kiyama jibge da kayan alheri masu yawa da lada jibge zai shiga aljanna, amma sai a waye gari duk an biya mutanen da ya zagaye wa ƙazafi, ya ci dukiyarsu, ya ci mutuncinsu, an biya su. Sai a waye gari bai da komai, ko sallar nafila, ko sallar shafa'i da wutiri, ko sallar raka'atul fajri, ko azahar bai da ita, ko ladan iqama, ko ladan karatun tahiya bai da shi. Ya zama tantirin matsiyaci. Sai kuma a ce ab, ai dama ita ranar alkiyama an ce yauman ikana sharruhu mustatira, yini ne wanda sharrin ta tartsatsi yake, sai ka yi kamar ka ƙuru, Allah ya so ka sai a ce a da shi, akwai sauran matsala. Jaran nan wacce ta wuce ai ta zage ta, a yaran nan wacce ta wuce ta yi mata sharri, a yaran nan wane ya wuce ta zage shi, a yaran nan sun yi gulmar wance, ai ta ci dukiyar wane, ai ta taba dukan wance, ai kaza kaza kaza. Sai a ce to ai sallolinta sun ƙare, ayyukan alherinta sun ƙare, to ya za a yi da ita? To tunda haka ne abin da za a yi, a ɗibo zunuban waccan da aka zaga, ko wancan da ta zaga, ko waccan da ta wa ƙazafi, ko wancan da ta wa ƙazafi, a ɗibo gwargwadon zunuban, gwargwadon laifin da ta mishi ko ta mata, sai a ɗibo sai a jibga mata. Sai a waye gari yanzu ita ba ma wai ta shiga wuta ba kawai, in ta shiga wutan kuma sai an haɗa ta da wasu kwanduna inda kwando ake awon zunubi, ko buhunhuna, ko kilograms, gwargwadon zunuban sai a kawo a jibga a kanta, kuma sai ta ƙara nauyi a cikin wuta. Shi yasa ku daina zagin mutane, ku daina wa mutane ƙazafi, ku daina gulma, hirar duk da bata da amfani wallahi ku daina yi. Ku rayu ba ruwanku da kowa, ko da kowa da ruwan shi da ku.
Wallahi mutum ko da azzalumi ne, ku rabu da shi, ba ruwanku, kar ku je kuna hirar shi, yana da haɗari. Ba a taɓa samun azzalumin sarki a musuluncin nan irin Hajjaji ibn Yusuf a Saƙafi ba. Malami ne, amma sai zama mugu ne, azzalumi ne, macuci, kuma gashi sarki. Alaramma ne, ya haddace Qur'ani, ya san hadisi, ya san fiqh, ya san larabci. Yanzu da ya kalli dan kwalinki zai iya mishi waƙa kamar Haruna Uje saboda ilimi. Amma wallahi da ya zan azzalumi ne. Wata rana aka je ana gulmar shi a makarantar Muhammad bin Sirina, makarantar su Imamu Malik, malamin Imam Malik. Aka je za a yi gulmar shi a wurin Muhammad ibn Sirina, shi malamin Imam Malik. Sai malamin na Imam Malik, Muhammad ibn Sirina, ya ce, kai, wallahi ku yi hankali da kanku. Idan Hajjaji azzalimi ne, ya cuci wasu, ya saba ma Allah, za ku so a ranar alkiyama bayan an biya bashin waɗanda ya cuta, shi kuma a ɗibi dukiya daga ciki, wato a ɗibi alherin ku a biya shi bashi saboda kun zage shi? Kun gane wannan, jama'a? Yanzu kamar irin yadda kawai zaki ji mutum ya zauna yana ɗurawa Abacha zagi, ko yana ɗura Babangida zagi, ko Abdulsalam. Idan ya zalunce ka haƙiƙa, ka bar shi mana shi da Allah. In ka je kana gulmar shi, to ranar kiyama misali in ya tabbata ya zalunce ka, an ɗibe zaluncin, kai kuma sai a ce kai ma ka zage shi. Don haka tit for tat, ka ci bashi an biya, kai ma sai a kwashe naka, sai ka waye gari dai kai dai kam asara ta same ka. To amma mutane ba sa iyawa. Manzo Allah ya ce ku daina zama bakin hanya, ku daina zama a dandali, wurin hira, bakin titi. Sahabbai suka ce, ya manzo Allah, to ai mu ba inda za mu hira sai nan. Manzo Allah ya ce to ga sharaɗi, ku baiwa hanya haƙƙinta. Suka ce me haƙƙinta? Ya ce na ɗaya, umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Duk inda kuka ga wani yaro zai yi ainihin zalunci, sai ku hana. Wani zai yi cuta, ku hana. Wani yana buƙata, sai a umarce shi. Sannan kuma ku rinka yaɗa sallama, ku rinka amsa sallama. Kuna zaune ne zo ya ce assalamu alaikum, kar ku kau da kai, a ku amsa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna ainihin hudar ku, sai ainihin wato kuka ga wani yana da buƙatar taimako, sai ku tashi ku taimake shi. Sannan manzo Allah ya ce ku iya da bakinku kuma ku kame idanku. Kar a ga wani bakauye ya shigo ya siyar da dankalin shi, yana murna ya ci riba, jajibirin sallah ya sayo matar shi atamfa, ya sayo uwar shi takalmi, yana murna yana farin ciki. Sai ga tunda na shigo bariki bari ma dan karkata hulata, sai karkata hular shi, ya sanya tabaran shi yana tafiya. A zuwa ce da Allah kaga wani sakarai can ko ma sa hula bai iya yi ba. In kai haka ka zage shi, ka yi gulmar shi. Shin wai mecece gulma ne?